Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji APC ta soki Atiku Abubakar kar zargin cewa masu mulki sun sace tattalin arzikin Najeriya bayan sun sace zaɓen duk. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Jam'iyyar APC ta caccaki tsohon mataimakin shugaban kasa kuma ɗan takarar shugaban kasa na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar kan zargin cewa masu mulki sun sace tattalin arzikin Najeriya. Atiku, wadda ke fafatawa da shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shugaban kasa na 2027, ya yi zargin gwamnatin APC da kara sanantawa 'yan Najeriya wahalhalu da tattalin arziki. Daraktan yaɗa labarai na APC na kasa Bala Ibrahim ya bayyana hakan ne yayin tattaunawa ta wayan tarho da jaridar Leadership. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana hakan ne a wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta a daren ranar Talata yayin da yake jawabi ga magoya bayansa. Bala Ibrahim ya buƙaci Atiku da ya gabatar da hujjojin zarge-zargen nasa a kotu maimakon yin zarge-zarge ga gwamnati da jami'anta. Ya ce idan Atiku na da yakinin cewa an aikata laifuka, ya aika karar lamarin gaban kotu domin bincike zarge-zargen. Idan yana da yakini kan tsarin shari'a, ya kamata ya je kotu ya tabbatar da zarge-zarge da ya yi kan mutane da ke fafatawa da su, in ji shi. Ya kara da cewa bai kamata ya ringa zargin mutane da aikata laifuka ba tare da gabatar da hujjoji ba. Idan ka zargi wasu mutane da aikata laifi kuma ka yi imani da tsarin shari'a, kada kawai ka yi zargi, ka je kotu ka tabbatar da abin da ka faɗa, in ji shi. Bala Ibrahim ya kuma nemi Atiku ya yi bayani dalla-dalla kan abin da yake nufi da an sace tattalin arzikin Najeriya. Ya tambayi ko Atiku na nufin cewa gwamnati na yin abubuwa ne da suka saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasa, ko kuma yana nufin cewa jami'an gwamnati ba su da ikon amfani da albarkatun ƙasa wajen aiwatar da manufofi. Dole ne ya bayyana ainihin abin da yake nufi. Ba za ka yi irin wannan zargi na gama gari ba tare da hujja ba, in ji shi. Daraktan yaɗa labaran jam'iyyar ya ce gwamnatin da aka zaɓa tana da iko da kundin tsarin mulki da ya bata na amfani da albarkatun ƙasa wajen aiwatar da manufofi da shirye-shirye da aka tsara domin amfanin jama'a. Ya ce saboda haka ba za a iya bayyana duk wani kashe kuɗin gwamnati a matsayin sata ba tare da an gabatar da hujjar cewa an aikata ba. Ya ƙara da cewa Atiku ya kamata ya gabatar da hujjoji idan yana da tabbacin cewa an aikata laifuka da ya ambato domin a tantance su ta hanyar doka da ta tanada. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.